'Yan haka za mu koya. Akwai darussan su mutanen gari da suka yi ta murna da cewa an kashe mu, su ma za su koya. Akwai kuma darussan masu mulki wanda musamman na arewacin Najeriya waɗanda suke ɗaukar talakawa kamar bayan su ne, suke musu duk abin da suka ga dama, su ma akwai darussan da kamar koya. Ko waɗanda suka yi wannan aiki ba su koya ba, sukan ba mu su koya, su dai zan abin da za a kalle su a koyi darasi. Buhari, Buratai, Nasiru, irin su AK Ibrahim, irin su Babayo, irin su Olabode. Sai abin da mutane ba sani da yawa ba a kan GO sun nan can musulmi ne mai rida da Sulaiman a Oyabode, sai kuma ridadden musulmi kan komai ana tsammani daga wajen shi. Su ba su za ka ne a wai das. Sa'annan abin da wayanda ake mulka za su fahimta, su suka yi ta murna cewa an kashe mu, su ya kamata su gane cewa kyautatuwan mai mulki ko kyautar ko kuma daidaitan mai mulki akan kujerarsa ya samu farin jini baya yiwuwa da hallaka waɗansu da raba waɗansu da rayukansu. Shi tun ranar da gidan Annabi Adam ya kashe ɗan, to tun daga ran nan aka nuna mana sakamakon wanda ya kashe wani. Sakamakon wanda ya kashe wani zai zama to abu ne shi wanda ya kisa ne. Sannan kuma duk da aka ambace shi za a ambace shi a matsayin mai laifi. Har ma an ce a lahira shari'arsa za a fara yi, wanda shi ne zubar da abin, shi ne kashe rai. Sa'an nan su masu mulki, musamman mala'anannu tsinannu 'yan wuta irin 'yan arewa, don babu lalataccen da ya lalata Najeriya sai ɗan arewa. Dabba wanda kowa dabbanci a cikin masu mulkin Najeriya to shine ɗan arewa. To su wayannan su gane cewa zubar da jinin waɗansu baya ƙara musu, ba zai ƙara ma mai mulkin farin jini ba. Su in sun koyi wannan darasin, su darussa biyu ya kamata su gane. Na farko, Allah ya isa, Allah ya saka mana akan abin da ake mana, ba zai zamanto cin nasara ba ne, zai zamanto rukushi ne ga duk wanda yake mulki. Yanzu ku dubi Buhari da lokacin da ya kashe mu da yanzu, farin jininsa ya ragu da kashi nawa misali? In ka ce ya ragu da kashi 60, za mu ce to ka duba da mai ganin. Wai in a mace ne take da kishiya mai ido ɗaya, ta ce in ta yi magana ta ce ki duba fa da mai ganin. To ka duba da mai gani ka ga cewa da kashi nawa farin jinin Buhari ya ragu a yanzu. Don za mu yi ta wata amsa ce wadda ba ta da ma'ana, ba amsa ba ce wanda kaman biyu a ɗaya bai ɗaya kowa zai tashi ya ce maka ɗaya ya rage. Yaya farin jinin Buhari ya kai yanzu? Ya ya ragu, ya kuma baƙin jininsa ya ƙaru? Don da sanda ya hau yana da farin jini, sanda kuma ya kashe mu yana ya ƙara farin jini a wajen maƙiyanmu kenan da kuma masoyansa. To yanzu domin ka duba za a gani ba duka masoyansa ba ne maƙiyanmu ba, ba duka kuma maƙiyanmu ba ne suke masoyansa ba. To amma da ya kashe mu, sai ƙiyayyar da ake mana, waɗanda suke son sa, ƙiyayyar da take mana ta ƙaru sosai, ta kai wani matsayi. Shi ne kaɗai shugaban da a ƙasar nan ya hallaka mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, wanda yake su rahama ne ma wannan al'umma. Na taɓa faɗa a gidan wani TV na Ingilishi, nake ce masa tunƙaho da muke yi, takama da muke yi shine babu gidan kurkukun da zaka je ka samu ɗan Shi'a wanda yake haƙiƙaninsa almajirin malam ne an kama shi da sata, fyaɗe, fashi da sauransu. Shi ma mai mun interview ya ce haka ne. Na ce to kaga kenan mun taimaki al'umma. Kuma ba wanda yake jin cewa za mu je hanya mu tsare ko yana tafiya ya ce kun san 'yan Shi'a suna fitowa su yi fashi, ba wanda zai faɗa haka. To su wayancan mutanen da suka ga Buhari ya auka mana sai suka manta da abubuwa guda biyu, ko kuma ba san su ba, kuma ba su tambaya me yasa ba.
Na farko su tambaya, me yasa Buhari ya kashe mu, me muka masa? Na biyu kuma ya kamata su tambaya, kashe mu wani fa'ida zai kawo? Kaga in sun tambaye kansu me yasa Buhari ya kashe, sai ga shi sarkin Yarima mai jiran gado na Saudi Arabia haɗi da Yahudawan duniya suka ce ya mana abin da ya mana. To amma kuma meye ya biyo bayan abin da ya mana ɗin? Kaga in farin jini ne, farin jinin sa ya zube wa warwas. In kuma ana so a shimfiɗa tabarma ne a yi mulki a ji daɗin mulki, to tabbas kowa san Buhari bai jin daɗin mulki. Inda ma ya je yanzu ya fara zama kaman annoba. Shekaran jiya wancan ne ko ce je Daura, washe gari kuma sai aka yi mai, sai aka je aka turo kore yara kusan 600 kamar shanun dore aka tafi da su. Ka kenan nan gaba waɗansu garuruwan ma ko jihohin za su yi ta Allah Allah kada ya zo don kada ya kawo musu bad luck, in ji 'yan kudu. Duk inda ya je bad luck ne shi. Wayannan addu'o'i da muke yi da daddare, mu dai irin mu Allah ya sani kowane rana sai mun tsine ma Buhari. Kamar ni in particular, duk ran da na ga hoton Buhari tsinuwa ce ta daban, ran da na shi tsinuwa ce ta daban. Sujada ta da ruku'i na da komi sai na tsine ma Buhari. In duk abin da zan yi insha Allah in na addu'a sai na la'anci Buhari da rundunarsa. Kuma akwai dubun dubun dubatan waɗanda suke sun mafi ne waɗannan abubuwa. Da a ce Buhari bai mana komai ba muke tsine masa, la'alla hankali ya yadda me yayi mana. To amma mu ya zalunce mu, kuma iyakar zalunci. Ta wani janibin kuma ya zalunci kansa. Har ma zai kasance in Allah ta'ala ya yarda Buhari ya mushe, to in kana da buƙatar da ta gagara ciki yadda Allah, in za ka je kabarinsa ka la'ance shi, ka tsine mashi. In za ka samu daman yin fitsari ka watsa masa a wajen, to Allah da buƙatar ka za ta biya. Wannan ya mai da Buhari baƙin Fir'auna, la'ananne, tsinanne, fajiri, mal'uni, wanda har duniya ta naɗe insha Allah ta'ala ba za a manta da shi ba. Awwalan a wajen jin daɗi akwai abin da 'yan Najeriya za su tuna Buhari da shi? Zan sayar da mai ko kuma aka sayar da mai sama da naira 50, an zalunci talaka. Yanzu kuma nawa ake sayar da mai ɗin? Madara in ta wuce kaza kaza, indomie in ya wuce kaza kaza. Da yake shi dama daƙiƙi ne, bai san tsarin economy na duniya ba. Akwai shiri da muke a irin wannan rana, ranar Ladi, a wani gidan talabijin ana ce masa Liberty. Muna yin wani shiri da ake ce masa Babbar Magana, kamar irin wannan shiri da ake ce masa Idon Mikiya. Muna fara shi daga ƙarfe 10 mu ƙare ƙarfe 12. Ana ba da minti 30 waɗanda suka saurara su riƙa kira suna wannan. To a wajen wata rana nake cewa shi Buharin nan bai san tsarin economy ba, don da ya san tsarin economy, mu ɗauka wannan naira ce da ita ake canja dollar, international currency. Sai kuma ake sayan wannan ruwan naira 5 da wannan da naira guda. To kai da ka zo sai ka naƙasa darajar naira, to ka ɗauka kuma za ka sake sayan wani abin naira 5? It's an elementary economy. Abu ne wanda ko wanda bai je firamare ba ya kamata ya san haka. Amma da yake jaki ne yana hawa, sai aka ce masa ya naƙasa darajar naira, sai kuma ya naƙasa ta. Kuma wai wani lokacin kuma sai ka ga ya zargi 'yan kasuwa. Wai 'yan kasuwa ne suke ko kuma middlemen. Ina ruwanka da middlemen in naira tana matsayinta? Wannan ne darasi ga waɗanda za su zo su yi mulki a gaba. Sannan shi Buhari in bai san me ya jawo masa abin da halin da yake ciki ba, to a tunatar da shi cewa kisan da ya mana ne. Kun ga wannan? Sa'an nan su talaka kuma ya kamata su fahimta me yasa kashe-kashen nan ya bi ya zama gidan kowa akwai shi. Me yasa gidan kowa a nan North East yanzu, kamar Maiduguri. Maiduguri tana wakiltan jihohin Najeriya ne. Kusan duk wani ɗan Najeriya akwai ɗan uwansa a wajen. Daga kowane jiha kuma za ka sa, yanzu in ka ce kana neman wanda ya zo daga ɗaya daga cikin jihohin nan 30 da wani abu, tabbas za ka samu wani. To in ba a kashe wa kowa ɗan uwa ba, To an yi inconveniencing. Kun san inconveniencing yana nufin an hana mutum walwala. Duk wani ɗan Najeriya da yake da wakilci a Maiduguri, to an hana ma ɗan uwansa walwala in ma ba a kashe ɗan uwan nasa ba. To ashe kenan su 'yan arewa nan dariyan da suka mana da murnan kisa da suka yi, to kun ga kisan ya dawo ina? Ya dawo kansu. Alhamdulillah, mun kai mu domin muna addini ne. Kuma har daga ƙasan da Mu'awiya da Shaiɗan suka kafa gwamnati, daga nan aka turo a kashe mu. Kaga kenan babban shaidani wanda ke wakiltar shaidanin da ba mu gani shine ya ce a kashe mu, sannan ɗaya daga cikin shaidanu 'yan uwansa suka amsa wannan kiran kuma suka kashe mu. Ba a zubar da jinin mutum a zauna. In za ka ɗora duk abin da ya samu Najeriya, musamman ma bakan wajen nan, bakar anguwa da ake ce mata arewa a cikin shiyoyin Najeriya, to kashe mu da aka yi su kuma suka yi murna. Da a ce akwai wata jiha da suka fito suka yi ta zanga-zangogi suka ce mu ba mu yarda da kisan waɗannan mutane ba, 'yan uwanmu ne, 'yan adam da sauransu, wallahi da sun samu sauƙi a yanzu. Amma sai ya zamana waɗansu wai har menene walima suka yi. Yanzu ka taɓa ji in ban da jaki, mun ambaci jaki ne ma kawai don ba sunan da za mu ambata, in ban da jaki waye zai yi walima da an kashe ɗan uwansa? Don Allah, wa zai yi haka? E tabbas in Buhari ya mutu mu za mu yi walima. Don na tuna kanwata da ta rasu take cewa, yan uwa take cewa ku faɗa ma yaya, tana nufin a gaya mini kenan, kuma ku zama shaida cewa duk ran da Buhari ya mutu don Allah a yi mini walima ta musamman, domin ni dai na san zan tafi, don tana da cutar da ya kai gaya za ta tafi. To amma dama idan Fir'auna ya mutu, ai muminai sun huta da shi ne ko? Dama muminai ba sa hutawa ai, amma wannan Fir'auna at least ya tafi. Wannan shi ne darasin da masu neman mulki ya kamata su koya, da shi kuma kansa shi ba wai ya koyi darasin ba. Da shi da Nasir kam la'alla da za a kai su lahira su shiga jahannama su dawo duniya, to shedan zai saurin rudansu kuma su koma aikin su na da. Amma su su gane cewa me yasa mulkin nan nasu aka sa masa jack, kashi 99 na 'yan Najeriya ba su ganin alheri a mulkin Buhari. Sai mu ce ya taɓa waɗanda suke addu'a, ya taɓa waɗanda aka zalunta, su kuma ba su fasa addu'a ba. Akwai ranar da za mu zo mu ce mun yafe wa Buhari? Ba zai yiwu ba. Ma dama ba mu faɗi haka ba kuma. To ma an kace ka yafe, da wanne za ka fara? In ya kashe maka ɗa ka yafe, to shin jinin ɗanka naka ne? Sa'an kuma 'yan Najeriya su fahimci abu guda. Mun koya ma 'yan Najeriya yadda ake kwatar 'yanci. Misali Abuja Struggle, misali an buga, an kama, an ɗaure, an watsa tear gas, an buɗe wuta, har yau ana Abuja Struggle. Mun nuna ma 'yan Najeriya, 'yan kudinsu da 'yan arewansu da 'yan ko'ina kai hatta ma 'yan Afirka, cewa ana dakewa akan abu komin tsanani. Ko tanka suka yi rolling suna kai, ina kyauta zaton cewa da a ce duk waɗanda suka fita za a kashe su, to ba za a rasa waɗanda za su fito gobe ba. So bari ku waɗanda suke karanta jaridu a cikinmu su nemi jaridu, in malam ya fito ku ji sharhin da za su yi a kan tsayin daka da 'yan uwa suke da shi. Ba a taɓa yin wannan a Najeriya ba. A ce ga waɗansu mutane, wani mutum da ake son shi da mabiyansa suke son shi, a fito kowane rana a yi ta buɗe musu wuta, ana kacewa, ana ɗaurewa, ana azabtarwa, kai amma harbe su da harsashi, su tafi a kai su police station, maimakon a garzaya da su asibiti sai a je ana azabtar da su. To sai yan uwa, wannan mu jira yabon da za mu samu a wajen jaridun Najeriya wanda suka zira mana idanu. Akwai wani babban mutum a ƙasar nan, ya shugabanci Najeriya. In ka je garinsu, gidansa na kan tsauni. Da waɗansu suka je wajensa sai ke ce musu, yanzu duk ƙasar nan mun zama matsorata, sai ma sai ce kun ga matan 'yan shi'an nan masu baƙin hijabi duk sun fi jarunta.
Alhali shi ya kawar da Buhari lokacin da yake soja. Sai ce yanzu an yi maganin mu duk 'yan shi'an nan masu, ban yi maganan mazansu ba, matansu masu sa baƙin hijabin nan duk sun fi mu janarorin na ƙarya. Yana gaya wani aminin sa ne, ce aminin ke gaya mu. So mun koya ma Najeriya ta koyi darasi da abin da da muke yi a cikin lunguna. Kun gan ka duba garin nan, nan ne Husainiya din, a nan muke wayansu abubuwa. To amma taɓa mu, taɓa malam a wannan lokacin da ƙara tsare shi ya nuna ma Najeriya cewa a ce har yanzu akwai waɗanda za su dake su ba da rayukansu komin tsanani, komin wahala, komin kunci akan neman 'yancinsu. Wannan su ma 'yan Najeriya za su koyi wannan darasi. Sannan wani babban abu kuma ya nuna cewa malam shine the most important personality a Najeriya. Shine wanda in ka taɓa shi baka zaman lafiya. Malam shine the most important personality, highly respected. Not only a scholar, ba wai malami kaɗai ba, a'a, individual da jama'a ke ba da rayukansu saboda shi. Akwai wani malami da ya ce an je gidan Zakzaki, an kwashi dalar, an ga dalan mutane, amma tabbas inda shi ne dalar silifa za a ɗiba. Kaga shi ne shaidan kansa. To ya aka yi malam ya shiga cikin zukatanmu haka? Nan ma dai masu rubutu za su yi rubutu, ba mu ba, na wajen za su iya wannan rubutu. Za su faɗa don yanzu muna suna kallon mu ne. Suna kallon mu. An yi abu shekara 4 mun zo dare da rana muna yi kuma ba mu fasa abin da muke ba. Duk wani mutum mai farin jini a Najeriya, wani mutum da yake da mabiya a Najeriya, to ba a kama shi a yi shekara guda ba tare da jama'a sun wofintar da shi ba. Misali Abiola, jiya na ga wanda ya ambaci Abiola a nan. Misali Abiola, na taɓa tuna jaridan Concord, jarida ce mashahuriya, ba sai na san tarihin yadda jaridan Concord ta kafu. Amma abin da ya shafi iyalan Abiola, ko da ba news ba ne, sai an kawo shi shafin gaba. Akwai lokacin da Kola Abiola ya zai yi aure. To sai da jaridar gaba ta National Concord ta ce rana kaza auren Abiola, a auren Kola Abiola. Ba fa advert ba ne, ba a'a, announcement na lokacin auren aka mai da shi kuma labarai, kuma aka mai da shi column na farko a matsayin lead story. To amma da aka kama Abiola, jaridan babu tukku da ƙarere da ba akan Abiola. Amma da Abacha ya dage ya ƙi sakin Abiola, sai da ya kai za ka buɗe jaridar Concord daga farko har ƙarshe ba ga sunan Abiola ba. Ka fahimta? Sai da ya zama na ita jaridan Concord ta zama tamfar Abiola ma bai taɓa alaƙa da ita ba, kuma a lokacin duk da kuɗinsa suke bugata. Amma yau shekara 5 da waƙe a Zaria, shekara 5 da waƙe a Zaria, yau kullum muna magana akan batun Malam Zakzaki. Kullum muna magana akan Malam Zakzaki. Dare ne, rana ne, yammaci ne, kai zai zama malam shine sunan da aka fi ambatawa a Najeriya ba shekaru 5 nan da suka wuce. Don babu minti ɗaya da ba a ambatan malam a cikinsa. Sai da ya kai kudancin Najeriya sun san malam, arewacin Najeriya, gabacin Najeriya sun san malam, tsakiyar Najeriya sun san malam, Kirista ya san malam, wanda yake addinin Yahudu ya san malam, kai wanda yake ba shi ma da addini a duk faɗin Najeriya ya san malam. Rana ya ne ko kuma ina tare da wata 'yar bayansa. Abin da ya shafe ta yanzu a rayuwarta, ta yi gashi mai kyau, ta burge mutane, ta sa sutura mai kyau, ta fita ta yawo, to abin da ya iya mata kenan. Amma sai na ga ta san sunan malam. To malam.
Ya zama sunan da ya fi kowanne bayan sunan manzan Allah, bayan sunan Allah ta'ala da manzansa, sai ya zama na ma hatta sunan Buhari ba a ambato kamar yadda ake ambaton malam. Wannan zai ba da darasi ga mutanen baya cewa idan ka zo ka tsaya domin aikin al'umma kuma ka dage, ka daure, ka cije, to za ka zamanto tun kafin ka koma ga Allah, to za ka zamanto kai ne Allah ta'ala zai sa ka a cikin zukatan jama'a. Dubi yadda malam yake ma yana raye, balle kuma wa iyaz billah ranar da malam bai tare da mu. Kenan wannan zai nuna maka sunan malam zai wanzu har ranar tashin alkiyama a wannan nahiya da kuma duniya baki ɗaya. A ce kenan wannan wahala da malam ya sha ba ta kai komi ba akan ambaton da malam zai sha a bayan rayuwarsa. Wannan kuma mu muna alfahari, muna takama, muna ɗaga fuska, muna tafiya, muna tinƙaho, muna fankama a mu almajiran malam, wanda da a lahira za a ji ina Zakzaky da jama'ansa, mu za mu tashi. Ko malam ba zai wahala a duniya kuma ya wahala a lahira ba, ya hata da wannan. Azzalimi ba zai yaƙi malam kuma Allah ta'ala ya azarta malam a lahira ba, zai yi ba. In kai na wannan ne, in ka wahala a duniya don sabida wanda ya duniya, to za inda kuma za mu koma, to nan decision ɗin karkar ɗin na wanda ya lahira ɗin ne, kuma shi yana duban me ya faru da kai a duniya. Wannan shi ma darasi ne ga 'yan baya. Dole kuma mu ma mu fahimci cewa tsayawa kyam da ƙiyayya, a tsayawa kyam da bara'a ga azzalimi bai kawo komi in banda ɗaukaka a duniya da kuma ɗaukaka a lahira. Sa'annan kuma su waɗanda suka yi dariya a da, gashi dai dariyarsu yanzu ta zama kuka. Da ana kashe wayanda suka ɗauka maƙiyansu, amma yanzu ba masoyansu ake kashewa. Ko masoyan nan nasu dama ba shahidai ba ne, balle su kira su shahidai. Da damansu ba su ga 'yan uwan nasu ba, kamar yadda ba ku ga yadda Allah ta'ala ya mai da abun a kansu. An harbe mu, yanzu ana harbe su. An ƙi aje a yi mana sallah a binne mu a yadda ya dace, an ji an tona ramuka an binne mu, su ma kuma haka ake. Waɗansu su ma a bindige su a cikin dazuzzuka, angulaye su je su ci nama. Kaga kenan inda sun yi dariya mai faru, kamar yadda Sa'adu Zungur yake cewa dariyan ku ta zan kuka gaba, dariyan su kuma ba a daɗe ba sai ta zama kuka. Dama kuma dole mu mun san za mu sha wahala, amma sun san za su sha wahala. Mu mun san za a mana ɗauki daidai, za a zo cikin jama'a a kwashi na kwasa. Mu fata ma muke yi mu mutu a cikin wannan harka a kakkashe mu. Yanzu inda za ka je ka samu Burtai la'anahullah wal mala'ikatu wan nas ajma'in, inda za ka same shi ka ce wannan ƙoƙarin da kake yi, Allah sa ka mutu kana aikin soja, kai maƙiyinsa ne ko masoyinsa? In ce ashe kai wani baka so na. To amma mu kuma inda da yawan mu ni na san inda zaka zo ka ce Allah sa ka gama wannan abu lafiya kar a kashe ka, to ni na ga kamun bakin ciki na. A kashe wanda ya kashe mutum shekara nawa yanzu ya rage masa, babu ganin sa yana tangadi kamar tsohon mashayi, dama mashayi na. Babu ganin sa yanzu ya fita hayyacinsa. Wani gwamna yake gaya wani aboki na ke cewa yanzu mutumin nan in ka je gaishe shi ka ce ni ne Adamu, ya ce Adamu barka, ya ce in ka ja ƙofa sai ka tuna akwai wani abin da za ka faɗa, da ka buɗe ƙofa ya ce wane Yuda, zai ce to Yuda san da zuwa. Duk da magungunan da yake sha, duk da cewa kuɗin Najeriya gaba ɗayansa na hannunsa, ba a damu a kashe duk kuɗin Najeriya domin a sama masa hankali basira ba, abin ya gagara. To wannan nasara ne a garin mu. Allah ta'ala ya ƙaro mana mabiya, ya ƙaro mana waɗansu a cikinmu, ya kashe mu kuma Allah ya tsine masa, ya tsine ma gwamnatinsa, ya cire albarkar da ke cikin gwamnatinsa. Sa'annan waɗanda za su zo mu tafi tare wa ta sa sun zaga, sun zaga, sun zagayo, sun wajen mu suna cewa shin ko waɗannan 'yan shi'a wajen su ne mafitar take?
An ce lokacin ya gurɓace, ka ce Allah ne ya zo a siffan mutum, ya zo aka kashe shi, jininsa ya zuba, kuma zai ceci al'umma. Kun san yadda al'amarin nasu yake. Sai sarki Ingila ya ce to dama ya tara waziransa, mu ɗauka nan maji daɗi ne, makaza kaza kaza ne, gwangwan ne, waye, duk ya tara su. Sai ce to kafin ni in yi magana, me kuka gani akan masu sabon addinin nan? Me kuke gani? Me za mu? An ce sai wani daga cikinsu wanda ake girmamawa sai ya ɗaga hannu, sarki ya bashi izini sai ya magana. Cikin maganganun da ya faɗa yake cewa to mutum kamar ƙwaro ne shi, ya samu kansa a babban zaure, ma'ana hall. Aka ce sai ƙwaron ya tashi sama, ya kasa kai inda ƙarshen hall ɗin yake ta sama. Ya gabas, ya yamma, ya kudu, ya arewa, ya zaga kawai sai ya dawo ya fada a tsakiyar wajen. Ya ce to haka mutum yake. Mun zo duniya ba mu san me ya kawo mu ba, da ba mu san daga ina muka fito ba, mu san kuma ina za mu ba. Amma idan wayannan mutane suka ce akwai wanda ya halice mu, wanda shine suka ce masa God da turanci kenan, kuma in mun mutu shi God ɗin nan da ya kawo mu kuma za mu koma wajensa, kuma ya zo shi nan duniya ya faɗi waɗansu maganganu, in muka bi kuma za, to me ya rage mana? To muhallin shahid shine talakawan Najeriya ko talakawan Arewa yanzu sun yi dabur-dabur. Wayanda da suke cewa rashin zaɓen Buhari ma kafirci ne, sun dawo sun ce ba ɗan iska kamar sa. To yanzu yawo suke suna neman mafita. To kuma yana da wuya yanzu ka ce mutane duk 'yan siyasa ɗaya suke? Akwai wuya? Duk salansu ɗaya. Wani ɗan siyasa ne a Najeriya ya taɓa cika alkawarin da ya ɗaukan ma mutane? Wani ɗan siyasa ne mai tausayi? Wani ɗan siyasa ne yanzu wanda ba ɓarawo ba? Wani ɗan siyasa ne wanda ba da guminmu yake ci ba, ina yake? Su saboda haka talakawan Najeriya sun zaga, sun zaga, ko ma na arewa sun yi yawo, an zo an ci su da batun addini, addinin ya yi filin. Wani gwamna da can fuskansa a kamar bayan kwarya, amma ce zai fidda shari'a, ya zo duk fuskarsa ta ɗauki gemu. Har suka riƙa cewa duk wanda ya mutu bai da igiyar wilaya a wuyarsa, in ya mutu ya mutu mutuwar jahiliya. Ku zo mu je mu ba Yarima bai'a, ko ba haka suka yi ba? Abin da zai haɗa malaminmu, babban shehinmu na Bauchi, da na'ibin Ismaila Idris da na'ibin Gumi, kun san ba ƙaramin abu ba ne ko? Aka je aka haɗu, aka jajja wannan hadisi. To yau ina shari'ar Zamfara? Shi kansa gwamnan ina yake yau? Yana maganar shari'a? Babu. To kuma ina hadisan da suka jawo da kansu suka kafa a kawo kansu hujja? Dama duk iskancin shari'a da yaudarar shari'a sai kwashi waɗanda ba su da bai'a. Da ka ce ayin ka mutu baka da bai'a kayan mutuwan jahiliya, zai ce a'a malam, kai ne baka da bai'a, mu dama muna da ita, muna da Maulana Sharfuddin. To haka suka yi bai'an dodon, bai'an abin da ake ce ma 'yan tsana, har bai'an ta zo ta. Yanzu ba mai tunanin cewa me yasa yanzu in ba ni da bai'a kuma mutuwa na iya zuwa, yanzu na yarda na yi mutuwar jahiliya, ya zan yi karin yi wannan mutuwar jahiliya? To yanzu hankalin al'umma, hankalin waɗannan da ake zalunta, hankalin waɗanda ba su da abincin da za su ci. Billahi alaika, inda ka san zaman duniya, ka san tsari na arziki, ka san tsari na abin nan, irin garuruwan mu hatta abincin da zaka ci bai da kyau. Hatta abincin da zaka ci in ka saba da manyan wajaje sai ka ga ya ake rayuwa ne. Don duk abin da ake ci din zaka ga babu abin da ke ɗau, babu abin da ke bawa jiki lafiya, ya renar da jiki, ya gyara jiki, ya jiki ya fito. In ga mace ta yi maka kyau a idanu ko wani abu, duk shafe-shafe ta yi, amma ba ta ci wani abin da zai sa mata jiki ba. Amma kusan kusa da ita, azzalumin da yake bai da gida mai kyau a da, ya ruɗe ta ko ya ruɗe ta yanzu ya zama yana ci, yana sha, yana sutura, yana aure da 'ya'yansa da tsabagen kuɗin talaka masu daman gaske, kai kuma kana cikin wahala. To duk wannan Talaka Najeriya sun fara fahimtar cewa lalle da sake wai mai kaza ya ci kai. Ka san ka je ka siyo kaza ka kawo gida, da aka tashi rabo sai aka baka kai, ai kaga kamata a sake magana. In madan ce ya kamata ta ɗan je hutu ko? Yawwa. A ce mata kai, gaskiya fa abin da kika yi bai dace ba. Now, talakawan Najeriya su ma darasin da za su koya daga matsalolin nan shine jinin ɗan adam yana da tsada. Nan gaba bai dace in ɗan siyasa ya buge mahaukacin da ke yawo a kan titi su ce Allah ya ƙara ba. Ya kamata san cewa jini na da bala'in tsada, jini na zidda jini a al'umma yana kawo matsala. Abin da ya kawo masahabbai matsala kenan har yau mu kuma muka gaji wannan bala'i kace-kace da ake. Wata rana ina Lagos, na zo ne Maiduguri lokacin azumi, tafiya ce ta kama ni dole na shigo jirgi na zo. Ina hotel sai na ga Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Hussaini yana wa'azi. Bilhassali ma kuma wajen sana malami ne ba zamani. Na tuna lokacin ina hotel sai kaga ya aiko mota ta zo ta ɗauke ni, da ma zai bani takardar da nake buƙata. A cikin gidan aka yi typing nata aka kawo. Za ka ɗauka bai boko bai yi betin takardar, ya ce a je a canza nan, bai yi abu na aka koma. To amma da daddare sai na ga sa shi yana tafsir, sai ya ce a lokacin Muawiya a ya ce tun da zubar da jinin Usman, ya ce sai al'amura suka fara watsewa, jinin mutum da. Sai ce wanda ya fi muni kuma da aka zo aka yi Siffin, aka yi Nahrawan, aka yi Jamal, aka yi kaza, ya ce tun daga lokaci ya ce jinin ɗan adam ko mutum ɗaya ne aka zub da wannan jinin, to lalle wannan al'umma a bisa haƙƙin da ba na shari'a ba, ya ce lalle wannan al'umma ta shiga uku. Kuma alhamdulillah, through to time, lokacin da aka mana kisan mummuke, ban ji Sheikh Sharif Ibrahim Saleh ya goyi ba, bai goyi ba ba, ko da bai yi condemning ba, amma bai fito ya ci abin da aka mana ya dace ba. So su talakawa ya kamata nan gaba su fahimci cewa wato ko da mutum kai ko da wane ne aka je aka zubar da jininsa, to su je su ci tabbas ka rubuta kuma ka rantse ka ce wallahi bala'i ya ta san maka sama. Da Buhari zai kawo mal'un ɗan gidan mal'un, da zai kawo yanzu a samu wata gwamnati za ta ce za ta zo ta auka ma 'yan izala, to mu in muna da ƙarfi muna iya hana wannan. Muna da makiyan da ya kai su? Babu. Amma bala'i da masifa mun san zai biyo ba. Manta cewa suna zuwa suna jan baki suna cewa wane kafiri, wane dan wuta, wane dan wuta, amma wallahi idan aka kashe su, to Allah da ya halicce su sai ya yi kishin su. Ba haka ba ne? Ko wani abu ka sha wahala ka kera shi ka gyara shi, wani zai bata, to za ka yi kishin sa kuma, duk da bai yi meeting din standard da kake so ba. Mutum ne ya ɗauko gurguwar a gidansa ya ce kai gara na sai da isa. Gurguwar akuya ce kuma ta daina haihuwa, kuma shi ba zai yanka ya ci ba, wakil da bafulatani ne kamar ne bai cin nama akuya, sai ce bari ya je ya sai da ta. Dan Allah in kuka haɗu a hanya ya je kashe akuya nan, zaka ji daɗi? Duk da ba ta yi standard ɗin sa ba, duk da su sun shiga wani wadi na zama masifa ga bayan Allah, amma Allah ba zai so a gusar da su ba. Balle ma wanda za su gusar da su ɗin ba sun fi su kyau ba ne a wajen Allah ta'ala ba. Shi yasa hukuncin mai zan an ce kisa ko? To suwa suke kisa ne? An ce wanda ya taɓa bai jifa. Anyway dai maganganu suna da yawa. Al'amarin Zaria ya zama wani littafi mai zaman kansa, ya zama wani tarihi mai zaman kansa, ya zama tsayayyen tarihin da na yau za su karanta. Mu aka yi, amma za mu ba da labari, kuma za mu tafi mu bar ma 'yan baya su kuma su ba da labari. Sa'an nan a ci gaba da badawa har ranar juma'an da ba ta da Asabar ba za a manta da matsalan Zaria ba. Duk kuma lokacin da aka tuna Zaria, to tilas a la'anci wanda ya ayyana, wanda ya matsalar Zaria. Yanzu abu biyu muke jira: hukunci tsakaninmu da masarautar Saudi Arabia, Hukunci tsakaninmu da Buhari mal'un da mutanensa. Sa'an nan hukuncinmu da talakawan da suka ingiza wannan abu a gida, suka yi farfaganda mai muni a kanmu, wanda za a ga mutum yana ganin ka kawai bai kima kai ka mutu ba, me ka masa ba. Hukuncin da Allah zai mana ta yadda suka zo suka wawaitar mana kwakwalen mutane, suka mai su wawaye marasa basira. Don har yanzu in aka ce ga ɓarawo ga ɓarawo, sai ka kama, sai ko kama shi. Next question menene? Me ya sata? In ya ce ban saci komi ba, to ya cancanci a masa azaba? Magana dai ba ta karewa, kuma mafi yawan mu muna kan hanya. Insha Allah ta'ala waƙiyar Zaria tana nan ba za ta mutu ba. Yanda aka yi ta tana nan fresh, kamar jini ne wanda bai bushe ba, haka waƙiyar Zaria take. Haka za ta ci gaba da zama, amin, haka take, haka za a ambace ta, kuma haka za ta ci gaba da kasancewa. Sai ya zama na mun cusa fim ɗin waƙiyar Zaria a kwakwalwar kowa. Ba wai in ka tuna ta kana ganin labari ba ne, a'a, in ka tuna ta kana jin gagagagagagaga artashi yana tafiya gidan malam, da wanda aka yi a gabansa, da wanda aka yi a garinsu, da wanda ya ji labari, da ɗan Najeriya, da duk wani wanda yake bangon duniya. Da Allah sai wannan waƙen ta zama na an wani mutum ya santa, ya ganta kamar yadda yake ganin uban shi ko uwarsa in sun tashi neman masa abin da za su ci, ko kamar yadda yake ganin malaminsa na riƙe da alli yana karanta da shi, insha Allah ta'ala. Kuma duk ran da aka tuna ta, ai an tuna aikin da maƙetaci yayi ne ko? Shi kuma maƙetaci me ya cancance shi? Tsinewa daga wajen Allah. Saboda haka Buhari da mabiyansa su je su tadda tsinuwa mai tarin yawa da suka ninninka dutsen Uhudu a lahira. Allah ƙara tsine musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, Allah ta ka da alkhairi. Insha Allah. Abu na kusa da ƙarshe shine insha Allah yanzu za mu saurari jawabin rufewa wanda zan yi abin magana ga Malam Honorable Abdullahi Usman Tumbarɗai ya gabatar mana da ya rufe.